Yawwa, za a baka kuɗinka.
Za a ba kuɗinka, a cika ma 10,000.
Ƙwarai kuwa, kuma 10,000 ake sayarwa.
Kuma abin da ake sayar da shi 10,000 ake sayar da shi. Idan baka warke ba, za a baka 20,000. A mayan ma da goman ka, a ƙara ma 10. Amma kuma faɗi tsakaninka da Allah. Za ka maganin ulcer wurin tima da 10,000, 10,000.
Gaskiya ne.
Gaskiya maganin nan bai yi ne, ya kaga tsada.
Assalamu alaikum masoya maza da mata, yau gani ga ciyaman Manci Sarki Jami'a ta Damben jihar Kano gaba ɗaya Najeriya. To ciyaman, ga azumi ya zo, Allah ya kawo mu lokacin azumi, wanne irin shirye-shirye ake da shi akan matasa 'yan dambe da ma kowanne irin ɗan dambe, tsoho da yaro babba dai gaba ɗaya ƙungiya?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na farko abin da zan faɗa yanzu ta'aziyya ce ga Shago Police, Shago Didi.
Na'am.
Gaskiya jikina ya yi sanyi da na ji mutuwar Shago. Allah ka yafe masa.
Amin, amin.
Allah haɗa rai da gafara sai mun zo.
Amin, amin.
Shago ya rasu, ba Ali Zuma kaɗai aka yi wa rashi ba, har da mu kanmu. Wallahi ya mana rashi saboda fi sabilillahi Shago masoyi ne.
Gaskiya ne.
Mutum ne natsatse mai hankali. Allah ka ji kansa, Allah ka yafe masa.
Amin, amin.
Allah ya sa wasu su yi koyi ga irin halinsa.
Amin, amin.
Magana ta gaskiya, muna wa ƴan uwansa ta'aziyya, kuma muna yi wa Ali Zuma shi kansa ta'aziyya, tunda dalilin shi muka san Shago.
Gaskiya.
Allah dai ka yafe masa, Allah haɗa rai da gafara sai mun zo, mu ma tamu tana nan zuwa. Na farko abin da zan ce, ga watan azumi nan, watan Ramadan ya shigo, za mu tafi azumi, muna roƙon gafara a wurin al'umma, ba mu sani ba ko za mu dawo wasa da mu ko ba za mu dawo wasa da mu ba. Ka san sanin gaibu sai Allah.
Gaskiya ne.
Muna roƙon gafara da muka abubuwan da muka yi wa al'umma, da na tsiya da na arziki, wanda suke gani, muna fatan su yafe mana.
Masha Allah.
Na farko, duniya daman ita rigima ce.
Gaskiya ne.
Za ka buga nan, za ka buga nan, idan babu challenging ita kaɗai ma sai ka ga ina dole challenging ɗin nan shine gishiri na rayuwa.
Gaskiya ne.
Kuma za mu tafi atan azumi cewa 'yan dambe muna fatan da cewa su riƙe ibada. Duk abin da za ka yi, ka riƙe ibada, shine rayuwa. Kuma sai ka dawo da ƙarfinka.
Gaskiya ne.
Sannan muna gaya wa ƙungiyoyin dambe na Najeriya gabaki ɗaya da cewa mu koma mu yi ta addu'a.
Gaskiya.
Mu yi ta addu'a, mu yi ta addu'a. Kuma ya zamana cewa bayan sallah mu san me za mu dawo da shi.
Na'am.
Tunda ba mu san irin al'umma ne muke wa, kuma al'umman nan waɗansu suna cin abinci, miliyoyin mutane suna cin abinci kan masu sai da kayayyaki, kan su 'yan damben, kan wanda duk muke tare da su. To dole addu'o'i nan da za mu yi su ne mafi alkhairi a tare da mu.
Gaskiya ne, haƙiƙa.
Sannan cewa muna da meeting a Abuja ranar 3 ga wata, ƙungiyoyin dambe na Najeriya. Kuma ba mamaki da kaga ai na zo suna cewa jami'a. Duk inda za a je wasu ƙungiyoyin dambe za su ce jami'a, jami'a, wai ko ina ma jami'a ce.
Na'am, ka ce 3 ga wata, wanne watan kenan?
3 ga watan azumi idan Allah ya kai mu Abuja.
Na'am.
Za mu je mu ɗan tattauna me saboda ci gaban dambe a Najeriya.
Gaskiya ne.
Kuma don ne za mu meeting mu gane cewa wai wace ce jami'ar.
Gaskiya ne, za a bambance jami'an kenan tunda
Akwai jami'a ta ɗaya, akwai jami'a ta biyu, akwai jami'a ta uku.
Kaga nan gaba Nan gaba za a samu ta huɗu kenan.
Kowane irin dambe sai ce jami'a ce. Nan gaba za a samu abu yau wato, amma sai a gane cewa jihar Kano ita ce jami'a. Don yanzu kaga duka watan azumi ya taho, babu wasu 'yan dambe manya da suke jihar Kano. Wasu suna Sokoto, wasu suna Katsina, wasu suna Abuja, wasu na kuma mu gashi muna yin azumin damben mu lamun lafiya.
Gaskiya.
To kaga nan da za su yi koyi da jami'a. Yanzu ga wani yaro Shagon
Kamar yanzu yadda kai magana, ka ɗauko maganan cewa ana dambe lafiya duk da ba manyan 'yan dambe. Akwai wani yaro da na ga, yaro Shagon Jirgi a ɓangaren Gurmaɗa, yanda yaron ka kamo hannunsa, duk da duniya tana faɗin cewa an ce jami'a ita ce take renon 'yan dambe, to ga wani yaro Shagon Jirgi Wannan yaro ya al'amuransa suke? Saboda mun ga ka kama hannun yaron.
To na farko mun ga alamar cewa duk wanda zaka zo ka rena, to ya kamata ka reni na gidanka.
Eh, gaskiya ne.
Ai so muke mu nuna musu cewa jami'ar jami'a ce, don wasu za su ce a yan Sokoton ɗayan damban nan, wasu a Kebbi, wasu a Katsina, wasu a Benin. Sun ba sa sanin da cewa duk Najeriya ba wanda fi mu yawan yan dambe yanzu.
Gaskiya ne.
Matasa, idan aka irga yan dambe aka ce yan dambe, idan banda birnin Kebbi ba wanda tafi mu yawan yan dambe. Saboda zaka duk wani yaro zaka ji jihar Kano, dan jihar Kano ne, dan jihar Kano ne, dan jihar Kano. Wannan yaro Gurmaɗa ne kuma dan jihar Kano, shi yasa muka sa mai Gurmaɗa ɗan ƙasa.
Ok, sabon sunansa kenan yanzu?
Gurmaɗa ɗan ƙasa ba.
Na'am.
To kuma wannan yaron, idan Allah ya yarda, muna tunanin cewa tunda iskar ta dawo kansa, muna tunanin cewa idan Allah da bayan sallah abin da zai yi ya faka. Saboda kaga ai kullun yanzu kisa uku uku yake yi, uku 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 uku. Kafin mu tafi azumi za muna so ya zama kisa 30 ko 40. Uku uku. To daga nan ne zai nuna cewa a ƙarshe ga a ƙarshen shekara, ka san shekarar dambe daga 1 ga sallah sai kuma ƙarshen a ce an ƙarshen shekara shine daidai war hakan an ce an kama watan azumi. Shine ƙarshe na damben na shekara na dambe, saboda lokacin za a tafi hutu, za a tafi bayan season. Kuma a bayan season ɗin nan, insha Allah za mu zo da abubuwa na mamaki. Na farko, mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya ba mu ishuwarar ɗin cewa fi sabilillahi in Allah yadda muna tunanin cewa duk wanda ya zo na ɗaya sai ba shi mota sabuwa. To sai muka ce kafin approval ɗinmu ya fito, muka ce in Allah da damban sallah da za a yi, za mu sa naira na ɗaya na da naira miliyan 2, na biyu yana da naira miliyan 1, na uku yana da kuɗi 500,000, na huɗu yana da kuɗi naira 150,000, Fair play yana da kuɗi naira 150,000. Sannan za mu je kan abinda muke tunanin za a kashe dambe na naira miliyan 5 za a yi.
A damban sallah kenan idan Allah ya nuna mana lafiya.
Damban sallah To kuma idan aka tafi, mai martaba Sarki Sunusi na biyu da ma riga ya mun ba ma'aikata takarda, ya bada ishuwarar ɗin cewa duk abin da muke so dan ban sarautar nan a yi shi. To muna tunanin Allah ya da wanda ya zama sarkin dambe za a ba shi mota da naira miliyan 1 ya sha ruwa. Na biyu za a ba shi kuɗi naira miliyan 1 ya sha ruwa. Na biyu za a ba shi 500,000. Na uku za a ba shi, gashi nan dai abin da za a yi banda kyaututtuka, banda doki da takobi da mota. Idan Allah ya yarda.
Ce har da doki za a zo kenan.
Da dole ne, sarki ya kasa mai martaba sarki Yana ba da doki, a ba da takobi da komai da komai, kuma a samu hakimai su zo sun tashi.
Gaskiya ne.
Kuma muna tunanin cewa mai martaba sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu shi zai zo da kansa wannan final ɗin nan. Idan Allah ya muna tunanin a yi shi a stadium dan a yi naɗi, a samu naɗin sarkin da zan shekara wurin 3 kenan ba a yi ba.
gaba ɗaya,
To kaga muna da abubuwa daban-daban, kuma waɗansu suna magana cewa sai ka ji an ce a'a, ai ciyaman ɗan Liti ya hana 'yan dambe su je wani wuri. Ni wallahi mutane suna maganar nan, ni ban hana ɗan dambe ya je wani wuri.
Kuma kamar mutane ma suna magana akan magana ma da ya fi faruwa kamar akan Autan Mamman, ganin cewa ya dawo nan kuma tauraronsa ya fara haskawa, ya dawo a nan jihar Kano. To sai mutane suke ganin cewa kamar kai ne kake hana su zuwa wani gari ya buga dambe, saboda cewa ana ganin kamar ko kai mai magani ya dawo dambe ya warke yayi menene, jama'a suna faɗi. To shine yanzu muna son mu ji maganan daga bakinka, ya abin yake?
To na farko, di malam, ni ba magani na masa ba. Na farko yanzu ne ya san me ciwon kansa, saboda damun can Auta ba mai yawo bane, ba wanda zai je can bane, ya je can, ya je can. Mutum ne wanda shi ya samu wurin da zai ci abinci zai zama sa. Wallahi ko nan da Katsina ka ce Auta ya je baya so, saboda ya fi damuwa da wannan mahaifiyar tashi.
Ok, gaskiya
Shi kullum mahaifiyarsa, ka gane, in ya daga ya batta gane ki ya batta zai sa ta samu iya samun matsala.
Gaskiya ne.
Kuma yanzu ne ya gane cewa a'a, kula da wa'azin da muke masa, kula da mahaifiyarka da sauran me, shi ne yake ganin cewa a'a, ai mahaifiyar nan tasa, kuma yana samun achievement na abin da yake so. Yana samun kuɗin abincin shi ya need to make, yana samun yi buga, yana samu. To duk wani tallafi yana samu. Ga gidansa ya zo ya kai yanzu rafta rafta kawai zai yi ya rufe, banda wancan gidan nashi na Bagadawa. To kaga Kuma yana samun ni'imar da yake so. Shi ga nake ai idan ya je wani gari ya buga dambe ya samu 100,000, gwara ya zo gidan dambe ran Lahadi ya samu 50,000, ya je wurin tsohuwarsa ya ci abinci, hankalinsa a kwance.
Hankalinsa kwance. Na'am.
Kuma da wasu 'yan dambe da aka ce ai wane ya ce baya son, wallahi ni ban taɓa hana wani ya zo ba. Na farko, in ka kula duk ƙungiyoyin damben Najeriya, ni ban taɓa cewa, bana iya cewa wane je ka min ɗan wasa daga gidanka ka zo gidana, sai dai kai ka nema a gidana.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Saboda me yasa? Ni na iya allona, kuma jami'ar inda nake nuna cewa jami'ar jami'a ce. Ko ɗan ƙananan yara ne za mu zo mu yi.
Amma to
Yanzu gashi wannan salon da muka ɗauko na yin ajan nan, da yawa yara, ƙananan yara waɗanda 'yan shekara 13, 15, wanda suke da ƙoƙari, za a masa ajo su samu 200,000, 150,000.
Na'am.
Ka gaya min a Najeriya 300,000. Ka gaya min yanzu a Najeriya wani ƙungiyar dambe ne wanda zai maka ajo ranar Laraba, ya yi maka a Juma'a, ya yi maka Lahadi.
Ya maka Juma'a, ya maka Lahadi a sati ajo guda uku.
Eh, guda uku. To wane ne? Kuma a ce duka kowa an samu biyan buƙata. Duk wanda aka masa wannan ajin zai kama hanya tafi gida, ya kula da rayuwarsa. To kaga sai jami'a ɗin. Saboda lissafin ba ɗaya ba ne, tunanin ba ɗaya ba ne, ya za a samu kuɗin ba ɗaya ba ne ba.
To kana nufin ku ba kwa fara gini ta sama kenan?
A to kuma Allah, to wanda suka gina sama ma ba sun faɗo ba. To ai kar ka fara gina sama, ai ko sheɗan ba zai gina sama ba.
Gaskiya ne. To,
Kaga sheɗan ma da ya ga Amana ya ce ka min gina sama, ya ce ya ce gina mun ta sama, ya ce mai a'a, ya ce a'a, ya ce Allah taimaki sarki, kai ka fa kamar bandisha.
gaskiya. Da har Fir'auna ya ce ma Hamana Ka samun foundation, gaskiya ne.
To da abin da ka sani ai kaga da abubuwan da ake ta yi a Najeriya, idan an hau ƙa'idar gaskiya ko an hau wani abu daban, za ka ga cewa abin ya tafi daidai.
Na'am. Na'am.
Kuma duka idan an haɗa kai da hannu da ƙarfe a zo a cimma abin da ake so.
To kuma ka ga kamar yadda mutane ke ta cece-kuce cewar kana ba ka ɗaga hannun ɗan kudu ko gurmaɗa sai dai Jamus, kuma gashi wannan yaron na ga gurmaɗe ne, gurmaɗa ne, gashi shi ma an ɗauko sa. To ya abin, menene dalilin da ya sa kake ganin mutane suna ma wannan tunanin cewa ka fi ɗaga mutanen Jamus ko Arewa a ɓangaren dambe?
To ai duka ba wanda ka ji ya ce wai ɗan Liti ya fi ɗaga kudu ko ya taɓa ɗaga arewa ko ya taɓa gurmaɗa.
Na'am.
Saboda ita duniya tana son mai himma, mai ladabi da biyayya, kuma wanda ya san cewa sana'arsa zai yi.
Na'am. Gaskiya ne.
Ai kudu ne yanzu babu 'yan wasa. Ɗauka kudawan mutum nawa muka ɗaga hannunsu.
Gaskiya ne.
Muka takure da komai da ɓata lokaci da training da wa'azi da komai muka ɗaga su. Yanzu mun gane cewa a kudun ne idan ka ɗauko mutum yanzu ka zo ka ɗaura shi kana ta masa wahala, sai wani can ya zo ya dinga bushe masa kunne. Kuma duk mutumin da zai sana'a nan, in ba sana'a ka ba da ƙarfi ba, ka ba ta muhimmanci ba, duk abin da ɗan kallo zai ma ko ƙungiyar dambe zai maka, tallafa ma ne zai yi. In ya tallafa ma shi ne za ka ƙara zama, kai za ka ci moriyar lokacin ka da wata rana ba za ka yi ba.
Gaskiya ne. Lokacin ka.
To kaga irin su akwai su da yawa wanda muka tallafa wa ɗin, kuma mutane ba sa ganin cewa abu ne muka tallafa musu.
Gaskiya ne.
Amma har yanzu ba wani maganar Bakude ko maganar Gurmaɗa.
Gaskiya. Gurmaɗa ko Jamus.
Duk wanda ka sani Gurmaɗan a nan nawa ne muka tallafa, irin gasar irin su Garkuwar Cindo su waye, duk su ba za ku Audu Tungan nan da su waye, duk su kansu a nan, su Bagon Zayyanin nan, duk a nan muka samu muka yi fullon da su. In dai kana da niyya za ka yi.
Na'am. Gaskiya.
Wahala ce dai ka siya kuma dole za ka huta. Yanzu ba gashi shagon jirgi ba.
Na'am.
In yayi dambe ƙwaya ɗaya sai a ce a huta, ya ce a'a sai ya koma.
Na'am.
Ko ban gane ba? To nan da nan zai pulling yayi suna.
Na'am.
Yawan damben ka, yawan kisan da kake yi shine yawan tashen ka.
Gaskiya ne. Na'am.
Amma idan ka zama rago wanda za a ce ma wane bari ko kakka yi ko bar gida bar abun nan.
Gaskiya ne.
Kuma a wanda mutane basa ganewa yau, idan Allah ya ɗaure maka gindi a wuri kana buge buge, to yi ƙoƙari ka tsaya ka riƙe mutuncin darajarka da Allah ya baka a wannan garin, ka nema abincinka.
Gaskiya ne.
In za ka je wani wuri ka je ka dawo, ba laifi ba ne. Akwai da yawa wanda 'yan dambe wanda su suka zauna a Maraban Nyanya. Kaga Maraban Nyanya ita ma kanta ƙaramar jami'a ce. Dan tana ƙoƙari saboda shi ma kansa Ɓamɓarewa yana ƙoƙarin ya zai yi ya pulling ɗin ya ginu, ya gina ɗan damben da zai zama cewa ya zama wani abu, tun da kaga irin su Garkuwar Kurma, irin su Shagon na Aisha.
Na'am.
Duka wannan ba wani komai ba ne ba, amma sun ya tsaya ya kula da su ne, ya tallafa musu, sun ƙara ɗagawa, sun zama suna cin abinci a ciki. Sai dai daga baya kuma bai saba da halinsu ba ne. Yanzu ya yi lif kuma ya kasa ɗaga wani.
Na'am.
Saboda me yasa ya ɗaga su abin da ya ce ai waɗannan mutanen ya haka nace to yayi haƙuri ya cigaba da tallafawa.
Na'am.
Allah taimakon ƙungiyoyin dambe na Najeriya gabaki ɗaya.
Gaskiya ne.
To muna fatan cewa za a je watan azumi lafiya, kuma wannan bawan Allah da Allah ya masa rasuwa, Allah ka jiƙan shi, Allah ka gafarta masa, Allah ya ba iyalansa haƙuri.
Amin, amin shago ba. Na'am.
Da fatan ina gaida kowa da kowa a Najeriya, da fatan cewa duk wanda su yi haƙuri, mutane suna ganin Ba zai yiwu a ce ka faɗi magana ba a yi challenge ɗinka ba. In ka zo da abu son zuciya, ka zo da sai an challenge mu ma da ake challenge ɗin mu, ba wani abu za mu ci ba. Ba ma fushi da kuma don wata rana za mu ne za a yi ba da wasu za a yi. To muna fatan alkhairi ga al'ummar ƙasa gabaki ɗaya da na duniya gabaki ɗaya, masoyanmu da gida da waje da Kwatano da akwai mutane, ina da masoya da yawa.
Gida da waje, gaskiya ne. Nijar, Ghana, Kamaru, Chad, Libi, duk gaba ɗaya dai.
Da Nijar da Ghana da Kamaru da ko ina Duka ina da masoya. Su mana fatan alkhairi, kuma ina bara addu'a a wurinsu. Idan aka dawo sallah, Allah shi ƙara mana haƙuri, sannan kuma ya ba mu kaifin basira, ya ba mu kuma lissafi na rayuwa wanda za mu taimaki al'umma. Kuma muna musu cewa su mana addu'a, Allah ka ba mu wadatar zuci.
Gaba ɗaya. Amin.
In muka samu wadatar zuci, alhamdulillah. Kuma Allah ka ba mu haƙuri dangana su ma musamman muna musu fatan alkhairi, muna fatan cewa a yi azumi lafiya, Allah shi sa a yi sallah lafiya, Allah ba mu lafiya da wadatar zuci.
To, amin, amin. Masoya, muna muku fatan alkhairi. Di Malam Abbas TV da kuma Mazaje Tirado, fatan alkhairi baki ɗaya. Yawwa, za a baka kuɗinka.
Za a ba kuɗinka a cika ma 10,000.
Ƙwarai kuwa, kuma 10,000 ake sayarwa.
Kuma abin da ake sayar da shi 10,000 ake sayar da shi. Idan baka warke ba, za a baka 20,000, amma yamma da goman ka a ƙara ma 10. Amma kuma ka faɗi tsakaninka da Allah, za ka maganin ulcer wurin dima da 10,000, 10,000.
Gaskiya ne.
Gaskiya maganin nan bai yi ne ya kaga tsada.
Ta.